Ngə rayuwa ɗa kasance o duniya. Dəhəsə nda mala adaɗa nayi nə adaɗa acho kəpalwa kanga.
Rayuwata ta kasance cikin ƙunci da damuwa sakamakon mahaifina baya ba mu kulawar da ta kamata da ni da mahaifiyata.
Acho kəpalwa.
Sai ya zamana sai abin da kishiyar mamanmu ta ce a yi shi za a yi a gidan.
Ngə rayuwa ɗa kasance. Ngə ve mala shi nayi nə mala adaɗa əndawa, ma ya təra ki ha'a kər yo fu kuzə ko upunda, yo ki ha'a gwa upunda ənga.
Ni da mahaifiyata kusan dukkan ayyukan gidanmu muke yi.
Acho ɓwanya wa, ya acho ni munyal wa, ngə te eo ngya.
Ɗebo ruwa a rafi, kula da dabbobi da shauransu.
Ya adaɗa do kəpal ɓwanya amanyi wa, ngə te eo ngya nganja.
Zainab kuwa ita da babarta ba irin wulaƙancin da ba su yi mana ba. Har ya zamana idan abin ya ishi mahaifiyata sai ta koma gefe ta yi ta kuka.
Jo dinga nayi wayo yo kimər gantal ɗa yo nu sal i'i. Ya acho kəpalwa dəhəsə nda nja nayi kər cho mər tlərmi.
Duniya, labarin duniya. Duniya, wayyo duniya. Zama da masoyi daɗi, rabuwa da masoyi ɗaci. Zama da masoyi daɗi, ai rabuwa sam ba ta da daɗi. Ga wata can tana ta zumuɗi, duniya ba a mata kauɗi. Duniya rawar 'yan mata, ni tuntuni na manta ta, na gama gane manufarta, kai ma malam ajiye ta, duniya kuma zancen banza. Duniya, wayyo duniya. Duniya, labarin duniya. Wataran ina da budurwa, fara take tas kyakkyawa, amma dan bani da naira.
Ngə te yo nza mə yo la'a, ngə adaɗa fu kwa məɗa o makaranta.
Gashi dai ina so ne karatu musamman na zamani, amma ina ba ni da dama. Sai dai ina ji ina gani aka saka ƙanwata Zainab a makarantar boko.
Makarantar chana acho fuwa kanga ma kwaba da tsachawa. Ngə te ama ɗo dinga ciwi, cha fu kərnyo damuwa.
Mamana dan kawai ta yi magana aka kama ta da duka.
Ma cha ɓwanya nə adaɗa ya adaɗa do saurare nyi wa. Ngə te ya zətta məra har ya nda kasance ga kuɗa sai. Ngə te ve bəji ya ngya nena amaɗa, ngə cha fu eo sərsum eo kwasa.
Nakan zo na rarrashi mahaifiyata ina mai ba ta haƙuri.
Ngə amaɗa hyatə cha nu nyina hui, cho ki dəgə ngə amanya kwanda zəbiya ngə cha shi tare kwanda.
Har ya zamana nakan ba wa mahaifiyar tawa shawara cewa ya kamata mu gudu mu bar gidan. Takan ce idan na tafi ke kuma fa? Duk wata wahala da kika ga ina sha, ina jurewa ne saboda ke.
Sərsum nda cha yetiwi. Kərnya ne ma ngə ya ngyar sərsum nda ya yetiwi, ai a za ɓwanya nda wa.
Ina so ki mai da hankali kan karatu sosai, kin ji? Rinƙa karatu. Saboda ba mu san me za ki zama ba. Kina ji? Ki rinƙa karatu sosai. Saboda na fi so ki karanci ko da likita. Ko ba kya son ki zama likita? Ko ki zama lawyer? Ko kuwa ki karanci ɓangaren shari'a?
Ki da kunya. Ni kika watsa wa ruwa?
A'a, ya zaki dakan mun yarinya? Ai, ya ba ta tsira ba. Eh, ya zaki?
Me haka?
Ya, me haka? Kina ji kina gani? Eh, eh, eh.
Mata, mata, mata.
Ai, ya ba ta tsira ba. Tarbiyyar da kika koya mata kenan. Tarbiyyar da kika koya mata yarki kenan. Kika koya mata yarki kenan. Ina zaman zama na kika koya mata. To ai,
Ka waje kwamaɗa. Ngite ya ci gaba na rayuwa har ya nda ta.
Don haka zan ci gaba da haƙuri har sai lokacin da kika ƙara girma kika yi wayo.
Ya kwata kan ya ki gibiti. Da yo shilin gibe gunji ya tare ya.
Tura ta kai bango, sai mahaifiyarmu ta tashi ta tafi gida can gidan kakanninmu.
Ya shi he adan yan ya na yi inda ana anas ndaɗa.
Inda ta samu ƙanin mahaifinmu ta kai ƙarar mahaifinmu wajen shi. Bayan ta gaya mishi, ya zo ya samu mahaifin namu yana mishi faɗa. Daga ƙarshe shi ma baban namu ya zazzage shi ya kore shi.
Gidana, ni za a yi wannan shekartakar? Ni za a yi wannan shekartakar a cikin gidana?
Wash! Ilhan, yi a hankali. A hankali, Ilhan. Wash! Ya isa, ya isa haka.
Ni baba, wallahi mu bar gidan.
To Ilhan, ina muka bar gidan nan, ina za mu je? Dalilin ki ne fa ake ta min wannan wulakancin. Ina za mu je da ke? Ba gwara mu hakura ba? Mu zauna? A hankali, a hankali. Wayyo. Wash. Ya isa, ya isa, ya isa. Wash. Wash, wash, wash. Ya hankali, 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 hankali. Wash. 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 Ya isa, ya isa, ya isa.
Tun obijin da nja hilti kwamaɗa Zainab, atsu ngya jam doki ka yawa. Musamman ma opa ma amaɗana a daɗa, atsu ngya jam dawa. Har anda da amaɗa nda hiti ɗang chatire ne keza kwaminyi. Ta nda ya nda kinga ti nya Hausa.
Haka kuwa aka yi, cikin dare mahaifiyata ta sa ni a gaba muka bar gidan. Ita kuwa kishiyar mahaifiyar tawa, haƙanta ya cimma ruwa, domin har gaɗa ta sa aka yi saboda murna. Dama tana da wata ƙawa wacce take zuga ta. Ita wannan ƙawar tata har wajen boka take kai ta. Dama ashe duk abin nan da babanmu yake aikin asiri ne. Haka suka sa boka ya wa babanmu asiri. Babanmu ya zama mijinta ce, sai abin da ta ga dama take yi. Ta saka shi ya rabu da kowa, duk wasu 'yan kadarorinsa da ya mallaka ta ƙwace. Ni kuwa da mahaifiyata haka muka ci gaba da rayuwarmu a wajen kakarmu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ita kuwa kishiyar mahaifiyarmu daga ƙarshe a inda muka samu labari bayan asirin ya karye mahaifinmu ya mata dukan tsiya ya kore ta daga gidan. Na samu matsala a lokacin da nake ƙarama inda yara 'yan uwana suke min dariya sakamakon ni ban jin Hausa sosai. Ina yare irin na garinmu wancan.
Na koyi yaren Hausa ne daga lokacin da na zauna da su kakana, domin idan na yi magana da yare sai su dinga yi min dariya. Shi yasa ni ma na ce gwara in koyi yaren Hausa sabida su daina min dariya. Daga lokacin da na girma na zama budurwa sosai, sai ya zamana ba ni da abin da nake so in ga na zama illa 'yar wasan Hausa. Daga nan sai na samu mahaifiyata na gaya mata cewa ni ina son in yi wasan Hausa. Daga nan kuma sai Allah ya taimake ni ta amince min da in yi wasan Hausa. Mahaifiyata ta yadda. Daga nan sai na tambaye ta na ce mata zan je gurin 'yar uwata a Kaduna.
Ku tara a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na Crown Studio tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.